Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna So Ne Sanadi, kashi na 40. Lokacin da Malam Bala ya shigarwa da Aira da kayanta, da Ansar da siya mata, Anil tana bedroom ba ta san wani da ake toyawa ba. Sosai inda ce ma Malam Bala faɗa, ta yaya baka san mutum ba za ka karɓo kayan shi? Ba na so da yau kada ka sake yin hakan. Wa ya sani ma ko irin masu satar yara ne. Ka dubi kuɗin motar nan fa 130,000. Beburin roban nan kuma 20,000. Ba gaira ba dalili zai kashe mata 150,000 ne? Ki yi haƙuri ya jiya, kuskure ne, ba za a sake ba. Shikenan, ka iya tafiya. Ta koma kan Aira ta nemi mata faɗa, kuka Aira ta fashe da shi ta nufi bedroom ɗin Anal. Anal na kwance tana tunanin Ansar ya mamaye, duk ya mamaye ta. Aira ta shigo tana kuka. Ba tare da ta tambayi dalilin kukan nata ba, ta dasa jikinta tana rarrashin ta har ta yi shiru. An ta Anar, kin ga momi ce min faɗa ko? Kin yi laifi da shi yasa ta miki faɗa. Ba laifin da ne, dan kawai wani Uncle Ansar mai kirki ya siya min mota da baby shine ta min faɗa. Aira ta karasa magana tana turo baki. Sosai jikin Anan ya ɗauki rawa kamar mai jin sanyi. Uncle wa kika ce Aira? Uncle Ansar. Uncle Ansar, Aisha, Uncle Ansar. Aira ta faɗa da ƙarfi. Jawo ta ana sai da sauri ta rufe mata baki. Ki yi magana a hankali Aira, kada mummy ta ji. To anti Anal. Zafi kike ji? Anta Anal, na ga kina gumi. A Aira, kika ce Uncle Ansar ya siya miki mota da baby ko? Eh, shi ne, kin san shi ne anti? Saurin girgiza kai ana ce daga haka ba ta sake tambaya Aira ba, sai kawai zulumi da tsoro da ya lulluɓe ta ga wani irin faɗuwar gaba da take ji. Washe gari 10:30 farfajiyar kamfanin Alhaji Masaudi ya cika makil da masu kuɗi. Kowanne a kama a kujera. 10:30 banki ya soma gabatar da abin da ya tara su. Anan da Faru suka iso wajen bayan sun nemi kujera a can baya sun zauna. Ƙari suka yi sosai bisa ga wanda suka tarar ya siyi. Ya tarar ya siyi kamfanin. Banki ya dinga maimaita kuɗin da suka siya. Ko akwai wanda zai yi kundin bala ya ƙara a kai. Kamar daga samu muryar ta ɗauki dodon kunnenta. Ko a mafarki za ta gane mai wannan mallakiyar murya. Ƙari ya sosai a bisa kuɗin da sa'ana suka siya. Yana ƙarasowa ana ta sake ruɗewa, tabbas ya Ansar ɗinta ne. Duk da ta canja matuƙa, ta zama babban mace, ta ƙara wayewa, kallo ɗaya mata ya gane ta. Kallon kallo suka shiga yi tamkar yau ne rana ta farko da suka fara ganin juna. Kawar fuska Anar ta yi tana sauke numfashi. Me ke damun ki ne Anan? Na ga sai wani sauke numfashi kike. Faruk ya tambaya yana kallon ta. Kafin ta bashi amsa, Ansar ne ya nufo inda take. Ƙara rikicewa ce ta miƙe da sauri ta kalli Faruk cikin sarƙewar lafazi ta ce, ya Faruk, tashi mu tafi. Kamar ya in tashi mu tafi, mun gama abin da ya kamu ne? Shikenan, tunda ba za ka tashi ba. Ai na yi gaba. Kafin Ansar ya kawo har ta juya da sauri ta nufi gida, yayin da Faruk san bai fahimci abin da yake faruwa ba. Kiɗin mota Ansar ya karɓa daga hannun Isa. Kawo taxi ka koma masauki. Yana ƙarasa magana ya juya gudu-gudu ya isa wajen mota ya ja da ƙarfi. Mamaki ne rufe Isa. Tabbas idan idanuwansa ba su gaya mishi ƙarya ba, Anar ce ya gani tare da farin mutumin can, kuma tabbas ita ce Ansar ya bi. Murmushin farin ciki ya yi haɗe da hamdala. Gabanta Ansar ya sha da mota ya fito, jikinsa na rawa. Loki sai ta cak, numfashinta na fita da sauri da sauri, kallon ta yake ya kasa cewa komai. Saurin kawar da fuska ta da barin kallon shi. Ban taɓa tsammanin tsawon shekarun da muka share ba ma tare za ki gani ki gudu ba. Mene miki Loki? Wani mummunan laifi na aikata a gare ki da na cancanci wannan hukuncin mai zafi? Allah malam dakata, a bisa wani dalili za ka tsayar da ni akan titi? A da nake da alaka da kai, yanzu ban haɗa komai da kai ba. Kai gaggawa ka kama gaban ka tun kafin mijina ya ganka, saboda ba za ku kwashe da daɗi ba. Miji, miji fa kika ce Loki? Lallai kin yi hauka. Da auren na akan ki zaki aure? Na rantsa idan furucin ki ya kasance gaskiya, duk uban da kika aura, idan duk faɗin Afirka ta kasance danginsa ne, sai na yi shari'a da shi.
Yadda Anal ta ga idanuwan sun juye sai wuce yake yi matuƙar ba ta tsoro. Juyawa ce ta ci gaba da tafiya. Fuzgo ta da ƙarfin tsiya tana turjewa sai da ya sada ta da mota ya buɗe ya cilla ta ciki. Hakan ya yi daidai da fitowar Faruk akan idon sai ya ga Ansar ya ja mota da gudun bala'in. Kwasawa da gudu Faruk ya biyo motar. Ƙurarsu kawai yake gani ya koma kamfani da gudu a nan ya ci karo da Isaac. Ya gane shi tare suka zo da wanda ya sace Anal. Cin kwalar rigar shi yayi. Ina ɗan wanka zai kai min kanwa? Dan Allah malam cika ni. Idan kana takama kanwa ka ce shi kuma matarsa ce halak malak. Matarsa kuma Faruk ya faɗa mamaki shimfiɗa akan fuskarsa. Kana nufin wannan mutumin shine Ansar? Ƙwarai kuwa shine. Anal ba matarsa ba ce domin ya sake ta saki uku. Murmushi Isa ya ce ba zan ɓoye maka ba amma a zahirin gaskiya Ansar bai saki Anal ba. Labarin dalilin rabuwar tasu ya ba Faruk. Gumi ne ya karyo Faruk, wannan shi ake kira ga ƙoshi ga kwanan yunwa. Yana kallo har Isa ya tare taxi ya hau ko motsi ya kasa. Jikinsa ba laka ya ja motarsa. Tare da hotel ɗin da ya sauka ya nufa da ita tun shigar ta motar sai yanzu ta yi magana. Ka dai san ni ba iska ba ce ya Ansar da za ka ni hotel ko? Harara ya galla mata da cewa mallaki na ce ke duk inda na ga dama zan iya kai ki, ban ga wanda ya sai hana ni ba. Ka ga ya Ansar, ni ba na son rigima, ka maida ni inda ka ɗauko ni. Na tabbata hankalin mijina ya tashi. Hadi ya ragowa kalaman ce sakamakon bige mata bakin da ya tsananin zafin ne ya ziyarci fatar bakinta da sauri ta dafe bakin nata. Ƙura mishi ido ta yi dafa da bakin nata tana kallon shi. Ya kashe mota ya fito cikin tsawa ya ce fito. Sai da ta zabura hannunta ya riko dole ta fito. Zanta yake kamar raƙumi da akala. A haka suka ratsa reception yana riƙe da hannunta suka isa ɗakinsa. Bai sake ta ba ya amfani da ɗaya hannun nasa ya buɗe ɗakin. Cilla ta yi kan kujera. Ya cire kwat ɗinsa ya ajiye. Kallon mamaki Anal take masa. Ba na son tsohon iskanci ya Ansar. Kamar yadda ni inda ka ɗauko ni, ka ji ko? Wajen ta ya nufa a zafafa tun kafin ya riƙe hannunta ta fara ihu. Hannayenta ya riƙe da duka hannayen shi ya mata mugun riƙo wanda dole ta saduda. Fuskar ta ya riƙo ya ƙura mata ido, sannan kuma ya sa rabin jikinsa ya tokare jikinta yadda zai ba yanda za a yi ta motsi. In kin cika ke ce ana ki ƙara maimaita abin da kika faɗa mini. Wayyo Allah ya Ansar, dan Allah kada ka karya mini yatsu, sannan kada ka karya mini kafaɗa dan Allah, wallahi da zafi. Ta faɗa cikin wata irin murya domin abin da ya mata dole in ta ce babu zafi ma ta yi ƙarya. Suka ta yi tukunne koma gefe yana kallon ta yace me yasa kika guje ni Loki a lokacin da nake tsananin buƙatar ki? Shiru ta yi kamar ba za ta yi magana ba, daga bisani ta bashi labarin gaskiya abin da ya faru. Girgiza kai ya cike da jin zafin daɗin shi. Dama ya san da kyar in ba da sa'anin daɗi a tafiyar Anal ba. Bisa wani dalili kika ce da sa'abba na sake ki kuma wai har saki uku? Saboda ba wanda mafitar da ya wuce ne hakan. Ajiyar zuciya ya ce to yanzu me mafita? Mafita ɗaya ne, daɗi ya zo da kansa ya zayyane wa sa'abba gaskiya abin da ya faru. Wataƙila an yi sa'a su bar na koma gidanka. Idan wannan ne ba matsala, yanzu daɗi ya fara laushi saboda a wasu lokutan yana so ya min magana kini ne bana ba shi damar haka. Ta bai baki ce sai lokacin ya lura da leɓanta da ya bige mata har ya kumbura. Hannu ya sa ya shafi wurin a hankali yana ki haƙuri, ke kika jawo ne miki haka. Hararashi ta yi kawai ta kau da fuskarta. Ai soyayyar su suka shiga zabga, ita ma ba ta yi ƙoƙarin ce mai kuma saboda ta san shekaru 5 ba sa tare, dole ne sun yi kewar juna. Sai hira mai daɗi yake mata da kalamansa zafafa, ita kuma sai rausayar da kai take alamun tana jin daɗi irin kalaman da yake zayyana mata. Bayan awanni Anal ce tsaye a gaban madubi tana saka ɗan kunne.
Ɗaya Ansar yana haɗe da hannayen shi yana kallon ta. Suna haɗa ido ta madubi, ta saka mishi ƙayataccen murmushi, shi ma ya mayar mata da murmushi. Cikin salon tafiyar ƙasai ta ya ƙarasa wajenta. Riƙo hannunta ya ce, "Loki, na yi missing ɗinki sosai." "Ni ma haka, daɗin Aira." A rikice ya juyo da ita yana kallon ta yana zara ido, ya kasa cewa komai, ita kuma sai dariya take. Daga bisani ta rage ta da dariya take ta ce, "Wannan bebin da ka haɗe da ita mai shegen surutu a shopping mall ‘yarka ce ya Ansar." Wani irin bala'in daɗi ne ya ziyarce shi, ya ɗauki Anar cak yana juyi da ita. Suna ƙyalƙyala dariya. Ringing ɗin wayarsa ne ya katse musu dariyar da suke. Ya sauke ta ya ɗauki wayar. "Hello mom." Kukanta ne ya amsa masa, ya masa amsa kuwa. "Bai ko me kake ka aje ka da gida, ba lafiya." "Me ke faruwa mom?" "Dadinka ne ya faɗa ban ɗaki kuma ga dukkan alamu ya samu matsalar shanyewar rabin jiki. Na Allah bai ka da gida, fita da shi waje." "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ga nan zuwa mom. Ku fara kai shi premier kafin na iso." An kai shi asibitin, mom ta faɗa haɗe da rushewa da kuka. "Shikenan mom, ki daina kuka, insha Allah zai samu lafiya. Bai bayan da kwanciyar hankali sai na ganka, saboda kai ne namiji, zaka fi ni. Zaka fi ji da shi. Ga kuma yan uwanka su ma duk mata ne." "Kar ki damu mom, ga nan zuwa insha Allah." Hankalin shi a tashe ya katsewar jikin ana sanye ta dafa shi. "Ya Ansar, waye ba lafiya?" "Daddy ne faɗa ban ɗaki har ya samu matsalar shanyewar rabin jiki." "Subhanallah, Allah ya bashi lafiya." "Amin Loki. Yanzu nan za mu wuce Kano. Yanzu nan za mu wuce Kano." Yana magana ne haɗe da zuba kayan shi a cikin jaka. Yadda yake makarkata ya sa ta shiga taya shi. Isa aka kira a waya, "Ka haɗo kayan ka Isa, za mu koma Kano yanzu nan." "Ba lafiya ba Isa, daddy ne ba lafiya." A reception suka haɗu da Isa, sama sama na da Isa suka gaisa. Ba inda Anar ba ta yi da Ansar su wuce kawai za ta hau taxi. "Ki bari mu sauke ki na ga gidan. Ko da ban shiga ba kin ga in Allah ya sa daddy ya ji sauƙi, ko da mun zo ba za mu sha wahalar tambaya ba." Shikenan Anar ta faɗa a sanyaye. Wayar sai ya miƙa mata, "Ki sa min nan baki." Karɓa ta ta saka masa ta flashing ya saving. Ita ma ta saving ɗin wayarsa. A ƙofar gida suka sauke ta, gaggauta suka yi sallama ta shiga gida. A famfon ta ci karo da Faruk. "Daga ina kike?" Tambayar da Faruk ya watsa mata kenan. Banza ta mishi ta shige cikin gida. Shiru ta da bakin ta, bata faɗa kowa ta haɗu da Ansar ba. Bayan Ansar ya isa Kano ya kirawo Anar ya sanar da ita sun isa. Cikin kwana 2 kacal bizar ta tafiya Germany ta fito. Kafin su tafi sai da ya kira Anar ya faɗa mata. Bayan sun isa kuma ya kira ta. Tun daga lokacin sai dai su yi waya ko da yaushe in yana waya da ita. Yana so ta ba Aira. Sai ta ƙi, ta ce ya jira har Allah ya dawo da su lafiya, saboda tana tsoron kada Aira ta fallasa ta da wuri. Anan tana kwance a bedroom ɗinta tana waya da Ansar, Aira ta shigo da plate mai ɗauke da farfesun kifi. Ƙamshin sa ya daki hancin Anan, nan take hanjinta ya wutsi ne, zuciyarta ta tashi. Sai ta ji amai ya taso mata, ba shiri ta jefar da wayar ta shiga ban ɗaki. Amai take kurara kamar za ta amayar da kayan cikinta. Ansar sai faman faɗin hello hello yake haɗe da kiran sunanta. Aira na gani Anar tana sheƙa amai, ta fice da gudu tana kiran momi. "Momi, ki zo ki ga Anta Anar ba lafiya, sai amai take." Anar ce ta fito gaban tana dukan tara tara saboda ta gano babu ko shakka a ciki gare ta. Nan ta period ɗinta ya wuce, lokacinsa ya wuce, kuma tana jin alamun da ke nuna tana ɗauke da ciki. Wayarta da ta jefar ta ɗauka ta ce, "Hello ya Ansar, na shiga uku. Na yi missing ɗin period ɗina," ta faɗa kamar za ta yi kuka. "Kamar ya kin yi missing period?" "Ya Ansar, ina da ciki." Ihun daɗi ya kurma daidai yadda ta turo ƙofa, da sauri Anar ta katse kiran. Hindi ta ce, "Baki da lafiya Anar?" Gyaɗa kai ta yi. "Zazzaɓi ne kawai, da zarar na sha magani zai daina." "Shikenan, ki yi ƙoƙari ki sha magani, Allah ya baki lafiya." "Amin anti," Anar ta faɗa tana sunkuyar da kai. Hannun Aira Hindu ta riko da plate ɗin kifinta suka fice. Ana tana ganin yadda ta fita ta kira Ansar, kuka ta sa mishi.
Rarrashinta ya shiga yi ta shiru, amma kamar ƙara zuga ta yake. Furucinta da ta yi ne har zuga shi. Ni wallahi zubar da cikin zan yi tun kafin sa Abba ankara da halin da nake ciki. Me? Kina hauka ne? Ƙwarai kuwa, zubarwa zan yi, domin kuwa iyaye na bai san da zaman ka ba. Kuma na gaji da ƙaryakin da kake yi min. Yau tsawon wata ɗaya kenan kullum ce mun kake yi daɗi bai ji sauƙi ba. Ka ga malam, ka fito fili ka faɗa min iyayenka har yanzu suna adawa da aurenmu, shi yasa suka hana ka dawowa gare ni. Ya ishe ki, na ce ya ishe ki haka nan Loki, ya faɗa cikin tsananin ɓacin rai. Duk duniya na rasa ƙaryar da zan miki sai ta rashin lafiyar mahaifina. Me ke damun kanki ne? Ki da hankalinki mu yi magana a nutse.